Assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa da ku ta cikin shirin Rabin Ilimi. Shirin Rabin Ilimi, kamar dai yadda kuka sani, shiri ne wanda kuke aiko da saƙonnin tambayoyinku akan al'amuran da suka shafi addinin Musulunci. Kuma za ku iya aiko mana da saƙonnin tambayoyin naku ta kan lamba 08096399266. Malam Hamza bin Ishaq Tudun Murtala, limamin masallacin Juma'a na Ɗan Tamashi da ke cikin ƙwaryar birnin Kano ne yake amsa saƙonnin tambayoyin da kuke aikowa. A wannan lokaci ma muna tare da malam, kuma zai yi sallama ga masu kallon mu. Sai a yi sallama ga masu kallo.
To jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
To alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Tambaya ta farko a wannan rana take cewa, assalamu alaikum malam. Mutumin da ya karya alƙawari sai iya yin kafara?
To alƙawari, Bismillahir rahmanir rahim, wa sallallahu ala nabiyil karim wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. Allahumma la sahala illa ma ja'altahu sahala wa anta taj'al al-hazana idha shi'ta sahala. Amma badu, alƙawari daban kuma wato rantsuwa daban. Shi alƙawari ba rantsuwa ba ne ba. Saboda haka rantsuwa ita ce ake yi mata kafara, amma alƙawari idan aka yi shi ba kafara ake yi ba. Ka karya alƙawari baka kyauta ba, ka yi istighfari gurin Allah ka tuba. Amma wanda ya rantse billahi la ilaha illa huwa ba zan yi kaza ba kuma ya zo ya aikata, to wannan shine wanda ake buƙatar su da sai ya yi kafara. Amma kai ba kafara ce a kanka ba, ka saba wa Allah ne, ka nemi tuba gurin Allah. Na'am.
To assalamu alaikum malam. Menene matsayin wanda ya saci amfanin gona bayan an shuka ya fito ba tare kuma da ya tambayi mai gonar ba?
To satar amfanin gona ya danganta da kalar satar da aka yi da kuma me aka sata. Akwai ƙaramin abu da idan ka taɓa ba zai cutar da mai gona ba, wanda watakila mangwaro ne ka tsinki ƙwaya ɗaya ka sha ka wuce ka tafi, wannan babu laifi. Akwai nasoshi daban-daban da suke nuna rashin aibin wannan. Amma satar kayan amfanin gona a wannan kalmar da aka faɗa kanta, to abu ne da yake nuna za ka zo ka kunce jakarka ko ka buɗe buhu kai ta sara kana zuba ko kai ta yanka kana zubawa, a ɗiba niƙi-niƙi a tafi, wannan haramun ne. Domin kayan nan ba naka ba ne ba, in ka ɗauka ka ɗauki kayan mutane ƙwarai da gaske, duk wanda ya gani ya san abin da kai ba daidai ba ne ba. Amma ɗauka ƙwaya ɗaya ƙwaya biyu wannan babu wani abu wanda yake kamar wanda na ci ne ko na gutsura ne. Na'am.
Assalamu alaikum malam. Mutum ne ya amshi bashin buhun masara sai ya biya da na dawa, shin ya halatta?
To ya danganta da yadda yake. In ka karɓi bashi na buhun masara akan naira 10,000 kuma ka biya da na dawa shi ma akan naira 10,000, babu wata damuwa, ya yi daidai. Amma idan ya zama a buhun masara za ka bayar kuma za a yi maka ƙari akan buhun masarar da za ka bayar, to wannan baya halatta. Amma ko da na dawa ɗin ne za a baka, kai ka ba da wannan, za a ba da wannan, to kuma shi wannan koda da ƙari babu komai. Amma kala iri ɗaya ba a so a ƙara, wannan ya zama riba ce wadda take ribar fadl ne, ba za a yi a kanta ba. Amma na karɓi kuɗin wannan, na karɓi kalar wannan, na dawo biya, na biya da wannan, in darajar su ɗaya babu wata damuwa. Ko da ma darajar tasu ta sha bamban, in dai abin da ake magana ciniki ne to haka ne. Amma in ba ciniki ba ne, magana ce ta bashi, to dole ne ana neman a biya kuɗin wancan da irin wancan ɗin, ko kuma a biya kuɗin ruwan kuɗin wancan, tunda shi bashi ba ciniki ba ne. Amma in ciniki ne wani ya fi wani, babu laifi a kaloli idan sun saɓa. Amma in bashi ne an karɓi shinkafa, to da aka shinkafa za a dawo da ita, ba za a karɓo ba, za a zo a biya da gero ko masara ba. Wannan shine abin da ya kamata. Na'am.
Assalamu alaikum malam. Mace ce mijinta ya sake ta bata yi idda a gidan mijin nata ba sai ta tafi gidansu. Tana da haƙƙin ciyarwa a kansa?
To mace da mijinta ya sake ta bata yi idda a gidan miji ba ta tafi gidansu, babu haƙƙin a ci da ita, domin bata zauna a gidan ba. Haƙƙin ciyar da mace shine ta zauna a gidanka kuma ta yi maka biyayya, duk abin da ya kamata na haƙƙin aure ana nan ana mu'amala tare da wannan. Amma ko da a gidanka take a zaune ya zama babu haƙƙin aure da take bayarwa, in baka bata abinci ba babu wani laifi da kai. To balle kuma ka sake ta ta tafi. Da dai da ka sake ta ta zauna a gida bata tafi ba, ta zo ta zauna a gidan tana gidan, to babu wata damuwa, Shikenan sai ya zama za a rinka bata abin da za ta ci, babu komai a kai tunda tana gidanka. Domin saki ba aure ne yake lalacewa gaba ɗaya ba. Idan an yi saki har yanzu akwai da za a mutu to akwai idda a tsakani. Amma tunda ya zama ba a mutum ba kuma ba ta gidan, to shikenan wannan ba za ka bata abinci ba. Sai dai kuma ko in tana da ciki ko kuma tana shayarwa, to wannan wani muhalli ne daban. Na'am.
Masu kallon mu, kada ku manta kuna kallon shirin Rabin Ilimi ne daga Matashiya TV, kuma za ku iya aiko da saƙonnin tambayoyinku ta kan namba 08096399266. Za mu je mu karɓi saƙon talla, idan mun dawo za su ɗora.
Kuna M Limansi Star Communication.
Wace unguwa ke?
Rimin Auzina Fegi.
To kamar mai da me ake sayarwa a cikin shagon?
Muna sai da abubuwa daban-daban da wayoyi ma manya ga su nan, irin su manyan wayoyi Redmi kamar Huawei, ga su nan irin su Samsung, irin su iPhone da sauransu, irin su Huawei Y9 Prime, Nova 5T, ga su nan dai da sauransu dai da dama. Sannan kuma akwai kayan spare part na waya, akwai cajoji original da muke siyarwa da earpiece original manya-manya. Duk abin da ya danganci original na waya mu shi muke siya, ba ma sai da kwafi. Yawwa, sannan kuma muna flashing. Muna in misali aka ce flashing kamar waya kwakwalwarta ta samu matsala ko kuma tana rubutun da kanta, da akwai abin da muke mata a kwamfuta, za ta dawo normal, za ta seta kanta yadda take kamar sabuwa yadda ta zo, sai dai kai mata sabon setting. Tun muna yi filafilai ma kuma muna tura, tunda muna da contact da wanda suke bamu fim din, ba wai muna yi kai tsaye ba ne, in mun yi downloading to amma muna siyan fasta. Yauwa, to shine.
Kamar mai neman ku ne ya samu a wace namba waya zai samu?
In mai neman mu muna da lambar waya kamar haka, muna 0H1 69 65 60 71. Wannan ita ce.
Yanayin wayoyin da kwastoma suke wasu garuruwa ko wasu unguwanni.
Eh, muna ba mutane wayoyi sosai fiye da yadda kake tunani a Kano. Muna sai da wayoyi, muna sai da wayoyi sosai. Don ko kasuwa mutum ya je, inda ya faɗi wannan sunan fitacce ne waje da dama ma kuwa a cikin garin Kano.
Kuna da branch a wasu shaguna a kasuwanni?
Eh, akwai branch. Idan mutum ya je kasuwa Alkhairat ma ya ce ina ne wajen Limansi, an sani sosai ma kuwa. Nan ma tun daga ƙofar mata abin da ya kai ciki Jawala Alkhairat duk an san guri na.
Masu kallon mu, barkanmu da dawowa. Assalamu alaikum malam, menene hukuncin wanda ya tafi sujjada daga ruku'u ba tare da ya ɗago ba?
To wannan ban san me ya jawo haka ba. A zahiri a aƙida ta Ahlus Sunna wal Jama'a, addinin Musulunci, wanda ya tafi sujjada daga ruku'u ba tare da ya ɗago ba yana sane, to ba shi da sallah, sallarsa ta lalace. Abin da ya sa na ambaci magana Ahlus Sunna, akwai waɗanda su suna yin haka, 'yan tatsi ne haka suke yi. Su abin da suka ce warka'u wasjudu, to ka yi ruku'u, ku yi ruku'u, ku yi sujjada. To da haka sai suka ɗauka kawai in kai ruku'u daga nan kawai wuce za ka yi sujjada. Su ba su ce sun ga ba su ga warfa'u ba. Da haka tunda sun ce daga ruku'u kawai sai sujjada, to in su ne to dama su wannan ba a magana su, firka ce dalla, firka ce ta bid'a. Amma malaman musulunci gaba ɗaya duka babu wani malami ko ƙwaya ɗaya daga cikin addinin musulunci wanda ya halatta za ka iya wucewa daga ruku'u ka tafi sujjada ba tare da ka ɗago daga ruku'u ba. Ni ban san wannan ba, ban taɓa ji ba, ban taɓa gani ba. Amma su wa'incan haka suke sallar su, ya tafi ruku'u daga nan zai ruku'u, daga nan ya wuce sujjada, in ya ɗago daga sujjada kuma tafiya zai yi, ba zaman tahiya zai ba, ba sallama zai ba, ɗagowar ma ba ya ɗago ne zai koma ba, ɗagowar ma yana ɗagowa takalmin zai sa ya tafiya su gida. Kawai ruku'u da sujjada ya sani a sallah. To wannan kuma ba addinin musulunci ba ne ba. Allah ya taimake mu, Allah ya tsare mu.
Amin.
Na'am.
Amin ya Allah. Assalamu alaikum malam, menene hukuncin kawar da najasa da ganye ko dutse?
To alhamdulillahi, ya danganta. A kawar da najasa da ganye ko dutse, Dutse dai ya halatta a kawar da ita, istijmari ne wannan babu laifi. Amma ya danganta wani irin dutse ne. In an ce dutse kai tsaye muna ganin kamar dutsen wuta, wanda dutsen wuta ba zai biya buƙata ba. Amma duk dutsen da yake kamar na bulo mai kaushi-kaushi ko kuma a ƙasa wadda hoge na ƙasa, wannan duk zai ya halatta. To ganye kuma ya danganta ɗanye ne ko busasshe ne. Idan busasshen ganye ne wanda in an kama shi, in an goge najasar zai janye najasar, to za a iya gogewa da shi. Amma ba na zaton ganye ko ya bushe zai iya goge najasa, sai dai mulke ta a gurin kawai. Saboda haka ana iya yin ɗahara da kowanne abu wanda zai iya kawar da najasar gurin. Kamar yadi irin na tela mai ɗinki yana zubar da 'yan mutsi-mutsi na za a iya cunkusa a goge ba haya da shi ko a goge bawali da shi. Kamar wannan abun nan na katako na mai yanka katako, ɓaro-ɓaron da yake faɗuwa za a iya ɗaukarsa a goge bawali da shi ko a goge ba haya da shi. Amma kamar abin da ya shafi ganye, musamman ma ɗanye, in an shafa mulka shi kawai mulka najasar zai a gurin kawai. Wannan bana ganin za a yi amfani da ganye saboda santsin da yake da shi da kuma ɗanyatakarsa, kuma ko da busasshe ne ba zai iya baya shanyewa, da haka ba zai janye ruwan daga jikinsa ba. Wallahu a'lam.
Assalamu alaikum malam, ya halatta mutum ya sayi kayan abinci ya ɓoye bayan ya yi tsada ya fito da shi ya sayar?
To kayan abinci mutum ya saya bayan ya yi tsada ya fito da shi ya sayar kala biyu ne. Akwai saye mai taɓa kasuwa, akwai sayen da baya taɓa kasuwa. Idan ka sayi buhu 10 ko 5 na shinkafa ko taliya ko kuma wato wani abu daga cikin kayan abinci irin su masara, to wannan babu wani abu. Malamai da dama suna cewa wannan ba zai cutar ba. Mace ce za ta yi auren 'ya kuma tana da kuɗin buhu 5, sai ta ga in ta aje kuɗin a hannunta akwai matsala, ya ta je ta sai kayan abinci ta ajiye, nan da wata kaza za a fito da shi sai a yi abin da za a yi. To wannan babu wani aibu a kansa. Amma mutum ya zama ya saya da yawa, zai sai buhu 10,000. Buhu 10,000 nan in ya je kasuwa, duk kasuwar da ya je ce zai sai buhu 10,000, to ran nan kasuwar ta yi tsada. Kuma ba mamaki idan ya sai wannan buhu 10,000 a wannan yankin, to daga nan kayan ya yi ƙasa, sai daraja da zai ringa yi a wannan yankin, kuma tun da kaya ya ƙare shi kuma ya tattare shi a guri ɗaya, kaga ya zama abin da ake cewa ihtikari, kuma ya yi haramun kenan a kansa. Saboda haka duk da malamai na cewa shi ihtikari ba sai kayan abinci ba, duk kayan buƙata na mutane in dai za ka saye a neme shi a kasuwa a rasa, sayan ka ya jawo tsada a kasuwa to haramun ne. Amma in sayan ka ba zai nuna ba a kasuwa, ba ma wanda ya san ka saya, to babu wani abu. Allah ya taimake mu. Na'am.
Assalamu alaikum malam, za a iya yanka wa jaririn da ya rasu saura kwana 2 sunansa abin yanka?
To jariri idan ya rasu shaura kwana 2 suna, ko kwana 1 ne, in kana so za ka iya yin suna. Ka yi abin da za ka yi na sunanka ka yi. In ka yi ai sunan ne dai ka sa masa shikenan. Ba za ka dinga lissafi cewa ai haihuwa ta kaza, ‘ya'yana akwai wane, akwai wane, akwai wane, amma shi wane mutuwa yayi, kwanansa 2 ma a duniya ya mutu, ko shaura kwana 2 suna ya mutu. Wannan shine abin da za a yi, ba ranar sunan ake yankawa ba. Abin da aka haifa ɗin saboda sa masa suna ne ake yankawa. Musamman ma mu al'adar mu a nan ƙasa Hausa, wannan ya jawo ita matar tana cin naman ne saboda ta haihu, tunda abin da aka haifa ba shi yake cin naman ba, kuma ba za a bata naman ba in babu ɗan. To kaga sai ka yanka kenan ta ci naman ta, kuma ga sunan ɗanta ta riƙe ta yarkwarin cikin jerin 'ya'yanta akwai wane wanda ya rasu. Allah taimake mu.
Masu kallon mu, duka duka a nan muka kawo ƙarshen shirin rabin ilimi na wannan rana, wanda Malam Hamza Dutsen Tanshi da Murtala Liman masallacin Juma'a na ɗan Samati ya amsa dukkanin saƙonnin tambayoyin da kuka aiko. Malam, sai a sallama ga masu kallon mu.
To jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
To a madadin shugaba kuma jagoran Matashiya TV Abubakar Murtala Ibrahim, sai wanda sada da ku Amina Tara Muhammad da taimakon 'yan uwa abokan aiki, ni Khadija Ahmad Sani ke cewa Allah ya sa mu amfana da abin da muka ji.